Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna, gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna, zauna daidai, ba miki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Shi Nake So, kashi na 18. Yau da sai ku yi haƙuri saboda muryar tawa akwai mura sosai, ina fama da mura ne shi ya sanya kamar ba zan kawo ba, amma na ce dai bari in kawo muku ko da kaɗan ne ya fi dai a ce ba a kawo ba. Shi Nake So, kashi na 18. Haka aka ci gaba da gabzawa tsakanin Falak da Al'amin, yayin da kotu ta nemi ganin Abdulrahman domin ta ji ta bakinsa. Sannan shi ma Kamal ya fito kotu ta ji ta bakinsa. Ƙarshe dai kotu ta ɗage ƙaran sai zuwa 10 ga sabon wata za su dawo. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗaura insha Allah. Suna fita daga kotun, Al'amin ya sa aka bi bayan Falak akan aga wata unguwa za ta je kuma wani gida take. Hakan kuwa aka yi, direban Al'amin ya bi bayan Falak har gida, sai da ya ga ta shiga cikin gidan sannan ya juya. Falak kuwa tana shiga cikin gidan kai tsaye ɗakin da ta wuce ta watsa ruwa. Sannan ta haye gadonta tana haki. Wani zazzaɓi ne ta ji ya rufe ta. Blanket ta ja ta rufe jikinta da shi. Tana kakkarwa, hawaye suna zubowa idanunta. A zuciyanta kuwa tunani take yi na shari'a wanda suka yi a yau. Lalle rayuwar Fatima da yayanta ya yi shige da nata rayuwar, amma kuma ita Fatima ba ta yi wa yayanta butulci ba. Ta riƙe soyayyarsa, ba ta so wani bayan shi ba. Face ita da ta so arne fiye da ɗan uwanta musulmi kuma jininta. Sosai Falak take kuka, jikinta yana kakkarwa. Wai ita kam ya za ta yi ne? Me yasa bata haƙura da auren ya Saifu ba ta zauna da shi ba? Ko da kuwa son David ɗin zai kashe ta ne. Wai shin me yasa ta baro gida ne? Ta fito, me yasa? Ji ta yi kanta ya sara mata. Rintsin ido ta yi a fili ta ce, lalle ne, dole na koma gida. Zan koma da rungumi yayi Saifu a matsayin mijina, ko da kuwa son Al'amin zai min illa. Dafe kirjinta ta yi, tana jin wani irin son Al'amin yana fuskanta, amma ta danne tana kuka tana cewa, ka yi haƙuri ya Saifu, haƙiƙa ban maka adalci ba, zan kuma dawo gare ka uban ƴata, zan danne zuciyata na rayu da kai. Ashe ni ɗin a da duk hauka nake yi, sai yau na ƙara ganin soyayyan gaskiya, na ga ƙauna ta gaskiya tsakanin Fatima da ɗan uwanta Abdulrahman. Falak tana cikin wannan halin ne, Anti Hauwa ta shigo ta same ta. Yaye bargon ta yi tana cewa, lafiya Falak, me ya same ki? Cikin kuka Falak ta ce, Anti, lokaci yayi da zan koma gida. Zan koma gida na rungumi mijina Saifu da iyayena suka zaɓar min shi. Ko da kuwa hakan yana nufin zan rasa raina ne. A'a Falak, ba za ma ki rasa rayuwanki ba. Na san wannan shari'a ce ta su Fatima ta sa kika tuna abubuwan da kika manta. Shikenan Falak, ki fara shiri. Za ki koma gida kwanan nan da zarar mun kammala wannan shari'a wanda muke a kotu. Haka Anti Hauwa ta ba Falak magani, ta sha, sannan ta ci gaba da rarrashin Falak. Al'amin kuwa tun da ya koma gida ya kasa yin komai, ya kwanta yana murmushi. Aisha ce ta zo ta zauna a kusa da shi tana cewa, Honi, tun ɗazu nake maka magana, ka tashi ka watsa ruwa, ka ci lunch ɗinka amma ka ƙi. Wai me yake faruwa ne? Na ga yau fa kana cikin farin ciki. Murmushi Al'amin yayi sannan ya ce, Aisha, yau ina cikin farin ciki domin kuwa yanzu haka na gano inda masoyiyata Falak take. Dam, ta ji gabanta ya faɗi, amma ta daure ta ce masa, da gaske? Gaskiya na ji daɗi. Yanzu na cikin garin Abuja kenan koya? Eh Aisha, tana cikin garin nan, kuma ashe ita ma aikin mu ɗaya da ita. Saboda haka zan nemi aurenta kwanan nan. Shikenan Honi, Allah ya baka sa'a. Allah ya baka sa'an samunta. Ta tashi a gurin tana hawaye. Shi ko Al'amin murmushi yayi sannan ya ce, ba za ki taɓa gane irin son da nake wa Falak ba Aisha, amma mallakarta a gare ni ke ma alheri ne a gare ki. Bayan kwana biyu, shiryawa Al'amin yayi ya nufi gidan Anti Hauwa wanda yake Maitama. Har falon baki Anti Hauwa ta sa aka kai shi, sannan ta je suka gaisa. Nan yake sanar mata cewa wajen Falak ya zo. Anti Hauwa kuwa ta koma ta turo masa Falak, wanda da ƙyar ta samu Falak ta yadda ta taho wajensa. Da sallama ta shigo cikin falon, tana sanye da baƙar jallabiya, ta yafi mayafinsa a kanta. Fiskanta kuwa sai sheƙi take yi, duk da kuwa ba makeup ta yi ba. Amsa mata sallama Al'amin yayi, Tare da tashi ya fuskance ta, yana murmushi ya ƙure ta da idanuwa sannan ya ce, "Falak, me yasa zaki guje min lokacin da nake tsananin buƙatar ki? Falak, ina son ki, ina son ki Falak, tun daga ranar da muka fara cin karo da ke a airport har zuwa yau ina son ki. Don Allah ki aure ni, domin idan baki aure ni ba, rayuwata tana cikin wani hali. Please Falak." "A'a barista Al'amin, ka yi haƙuri. Ina da miji uban ƴata, yanzu haka gare shi zan koma mu rungumi ƴarmu. Na sani Falak, mijinki ba kowa ba ne ba face Saifu, kuma kar ki manta, ƙiyayyar da kika nuna wa Saifu a kaina ita ta kai ya sake ki. Duk abin da ya faru na samu labarin komai Falak." "Ta yaya kenan Al'amin? Ni ban gidan uwana saboda kai ba Al'amin." Falak ta ƙarasa maganar tana kuka. Safiya kenan. Shi Allah haka yake lamarinsa, inda baka tsammani. Nan ya kwashe labarin komai na zuwansa danginta ya sanar mata komai, sannan ya duka gabanta ya ce, "Please Falak, don Allah ki aure ni, na fi Saifu buƙatar ki. Yau tsawon shekaru 3 kenan ina tare da Aisha, amma har yanzu na kasa bata farin ciki Falak, kuma duk saboda ke ne, saboda irin san da nake miki. Falak, don Allah ki fahimce ni." Falak kuwa da gudu ta juya ta fice a cikin ɗakin ta nufi sashin su. Ta haye sama ta wuce mom da baby Umma a falo. Kan gadon ɗakinta ta faɗa tana kuka mai cin rai. Tabbas idan ta ce ba ta son Al'amin ta yi ƙarya, domin yana da qualities wanda take so na namiji, kamar yadda ya Saifu shi ma yake da shi. Kawai a shekarun baya ma yarinta ce ta saka ta gudun ɗan uwanta, amma yanzu tabbas za ta koma gare shi. Wata zuciyar ta ce mata, Allah ya sa baki makara ba. Shi kuwa Al'amin bayan ya yi wa Anti Hauwa sallama nan ya ga Ummu Salma. Ai kuwa yarinyar ta shiga ransa sosai. Nan ya mata wasa tare da bata alheri, sannan ya tafi akan zai dawo jibi. A ɓangaren ya Saifu kuwa yana nan yana jinya wanda ko iya tashi baya yi, sai dai ya zauna akan keken guragu. Gashi jinyar tasa ta zai masa guda biyu, domin rashin Falak ma babban jinya ne a gare sa. Shi ciwon da yake ciki ma bai dame shi ba kamar rashin ƴar uwarsa Falak kuma matansa. Kullum Saifu sai yayi kuka idan ya tuna wai shi Saifu ya saki matansa Falak da bakinsa. Yarinyar da ya raine ta tun tana cikin mahaifiyarta har zuwa haihuwanta. Don kuwa tun ina Salamatu tana cikin Falak bai taɓa barinta ta yi aikin wahala ba har aka haifi Safiya wanda ya sanya mata suna Falak kuma sunan ya bi ta kuma ya rayu da santa soyayya na gaskiya. Shi kam innansa ta cuce shi, domin kuwa ita ce jefa shi a cikin halin da yake ciki yanzu. Shi da ba dan ma Anti Zuhuriya ce ta faɗa masa cewa shi da bakinsa ya saki Falak a waya ba, da wallahi ba zai taɓa yadda ba. Wannan dalilin yasa ya saki Sadiya saki uku, domin kuwa tunda suka raba shi da Falak dole ita ma Sadiya ya rabu da ita, domin ya san zaɓin innansa ce ita, don shi bai san ma yanda aka yi ya auri Sadiyan ba. Haka Saifu ya kasance kullum cikin zancen zuci da kukan rashin Falak, duk ya biya yi baki ya rame, don ma a haka ba mun tari yana tausassa. Shi kam Saifu ji yake da a ce yana da lafiya da sai ya shiga duniya ya nemo ‘yar uwarsa muddin tana raye. Gashi a yanzu Saifu bai da abin da yake so kamar ya gaɗa wanda ya haifa a duniya, amma me ya san shi da haihuwa watakila har abada. Tunda duk shekarun da suka yi da Sadiya ba taɓa haihuwa ba, gashi yanzu bai da ma lafiya wanda zai zauna da mace bare ta haihu. Shi kenan shi kam ya rasa Falak har abada. Sannan kuma ba zai taɓa samun magaji ba. Domin kuwa ba wanda ya sanar da shi cewa David wato Al'amin sun ce Falak ta haihu. Kawai dai sun duƙufa ne da addu'a akan Allah ya jo da hankalin Falak a duk inda take ta dawo gida. Kotu. A yau ne su Falak suka dawo zaman kotu. Tun daga ranar da Al'amin ya je gunta sau ɗaya bata saurare shi ba, shi kuma bai kuma koma wajenta ba, domin kuwa akwai abin da ya shirya a kanta. Sai yau ne suka haɗu a kotu, kuma ko gaisawa Falak bata bari sun yi ba. A cikin kotun kuwa bayan lauyoyin guda biyu wato barista Al'amin da barista Safiya, bayan sun gama musayar yawu akan ƙaran da Fatima ta yi na mahaifinta, nan barista Falak ta nemi kamar miliyoniya da ya haƙura da Fatima ya sauwaƙe mata, ko kuma shi mahaifin Fatima ya biya yayanta Abdulrahman duk wata wahala wanda ya akanta, har ma da jini na jikinsa wanda ya rinka siyarwa saboda ya inganta rayuwar Fatima. Ko da Kamal miliyoniya ya ji wannan zance na Falak, da haka sai ya ce ya sauwaƙe mata igiyoyin da yake kanta. Domin kuwa tunda iyayenta suka iya cin amanan yaron da ya ƙare rayuwarsa yana musu bauta, to za su iya cin amanan kowa. Saboda haka shi ya haƙura da Fatima ta je ta yi aurenta da ɗan uwanta. Kuma duk abin da ya mata na aure ko ma menene ya yafe, amma kuɗinsa wanda mahaifinta ya ci bai yafe ba sai ya biya sa kayansa. Haka nan shari'an ta zo ƙarshe, inda mai shari'a Hauwa ta ce ya zama dole Malam Ibrahim ya biya Kamal miliyoniya kuɗinsa wanda ya ci. Sannan kuma kotu ta saka masa rana wanda zai kawo kuɗin. Da haka shari'an ta watse, inda kowa ya kama gabansa. Al'amin ya so da a gama shari'an nan ya haɗu da Falak don akwai maganar da yake so ya yi da ita.
Amma ina, san Falak ta ki bashi dama. Don haka dole ya haƙura ya nufi gida cikin wani irin yanayi. Ita kuwa Falak zuciyarta a tunƙushe yake ta nufi gida. A guje ta yi wajen gate ɗin kamar za ta buge gate ɗin. Gateman da sauri ya buɗe mata, ta yi fakin ta zari jakanta. Cikin gidan ta shiga, a main falo ta samu da Samiha da Ummu Salma suna kallo. Da gudu Falak ta haye sama ta shige ɗakinta tana kuka. Tana fito da kayanta daga cikin durowa. Dr. Samiha ce ta turo ƙofar ta shigo, hannunta riƙe da Ummu Salma. Da sauri Dr. Samiha ta nufi Falak tana cewa, "Lafiya Falak, me yake damun ki ne? Menene dan Allah? Me yasa kike yi wa kanki haka? Me yake damun ki ne? Me yasa? Ki auri Al'amin mana tunda ya zo gare ki. Ai Anti Hauwa ta faɗa min halin da ke ciki. Saboda haka dan Allah ki auri Al'amin. Zai riƙe ki da amana ke da yarki Umma." Cikin kuka Falak ta ce, "Haba Anti Samiha, akan me zaki ce na aure Al'amin bacin ya Saifu yana raye?" "Au, kin san da haka kika gudu kika bar shi? Kin ga Falak, ke fa yanzu ba yarinya bace ba. Saboda haka ki daina ma yaudaran kanki. Kawai ki sanar da Al'amin ya zo ya nemi aurenki. Mijina Nasir zai tsaya miki ki aurenki Falak, kin ji?" "Amma da Samiha, kar ki manta ina da iyaye da dangi. Kuma ko a labarin taki rayuwar da kika bani, Nasir ya bi ki ne har can garinku, can Gashuwa, sannan aka ɗaura muku aure. To akan me ni zan yi aure ba tare da sanin dangina ba? To ni ba ma zan yi auren ba. Wallahi gobe goben nan zan koma garinmu. Ni ban ma san me yake damuna ba. Ni Falak dukkan rayuwata tamkar mafarki haka nake ganin ta." Anti Hauwa ce ta shigo cikin ɗakin tana cewa, "Shikenan Falak, ki kwantar da hankalinki. Allah ya kai mu goben. Zan raka ki har garinku, kin ji?" Nan dai suka ci gaba da rarrashinta har ta yi shiru tana mayar da numfashi. Baby Umma ce ta zo jikin Falak ta ce, "Anti, waye daddy na? A ina yake? A school ɗinmu duk classmate ɗina suna daddyn su yana kai su school. Ni shine suka ce ba su taɓa ganin daddy na ba, ko ba ni da daddy ne. Shine na ce musu ni ba ni da daddy, anti ta da mom ɗita su ne daddy na. Shine suka yi min dariya. Wai next tomorrow za a yi Daddy's Day, kowa daddynsa zai zo makarantar. A ranan za mu yi Happy Father's Day." Rungume ta Falak ta yi tana kuka mai cin rai. Dr. Samiha ce ta janyo yarinyar jikinta ta ce, "Ki yi haƙuri, kin ji Baby Umma? Ke ma kina da daddy kamar kowa, za ki gan shi kwanan nan." Da yamma kuwa, Al'amin ne ya zo gidan Anti Hauwa, inda ya sauka a ɗakin baƙi. Da ƙyar yau ma Anti Hauwa ta sa Falak ta zo gurinsa. Al'amin kuwa ya kasa zama, sai kai da kawowa yake yi. Falak ce ta yi sallama ta shigo cikin shigarta na yadin material mai kyau wanda yake da laushi, an mata ɗinkin doguwar riga fitted gown. Material ɗin da ɗinkin ya karɓe ta ya yi ɗas da ita. Kanta yana ƙasa tana kallon ƙasa. Al'amin kuwa da sauri ya matso kusa da ita, ya sa hannunsa a ƙasan haɓarta ya ce, "My Falak, ki ɗago kanki, ki kalle ni mana. Ki duba ki ga zuciyata irin yadda take guduwa, take sauri-sauri saboda ke Falak." A hankali Falak ta ɗago kanta, ta sauke akan Al'amin. Ya sha ɗinkinsa na shadda wagan bari ta asali. Ta sha aikin hannu na zamani, sannan ya ɗaura hulansa zanna bukar a kansa. Fuskarsa kuwa sai annuri take fitarwa. Ido cikin ido suke kallon junansu. Falak ce ta sunkuyar da idon ta ƙasa. Shi ko Al'amin ya yi murmushi ya ce, "Falak, zan kira Baba Yusuf yanzun nan, zan sanar da shi inda kike, domin na ga baki da niyyar komawa gare su, alhalin suna can suna wahalar neman ki." "A'a Al'amin, don Allah kar ka yi min haka. Tabbas kullum da tunaninsu nake kwana, da shi nake tashi, kuma gobe goben nan zan koma gare su." Murmushi Al'amin ya ce, "Shikenan Falak, amma yanzu ina son na san matsayina a wajen ki." "Kamar ya matsayinka?" "Eh Falak, ina son ki, ina son ki, ina son ki sosai Falak. Falak, don Allah ki bani dama. Ki bani dama kawai mu yi aure, mu faranta ran junanmu. Domin ke ma fa na san kina sona, domin kuwa na ga sona a cikin idonki. Falak, kawai dai kin kasa kwantar da hankalinki wuri ɗaya ne." "A'a Al'amin, kawai ka ajiye wannan magana a gefe, mu ci gaba da zumuncinmu, ina ga hakan yayi." "A'a Falak, zan zo Kano ni ma in same ki akan zancen aurenmu." "A'a Al'amin, ni ina son na koma ne wa tsohon mijina ne." Ta ƙarasa faɗa tare da juyawa za ta gudu. Hannunta Al'amin ya kamo yana kallonta ido cikin ido ya ce, "Ba zan taɓa bari ba a wannan karo ki kubce mun ba. Saboda haka na miki alƙawari a wannan karo sai na aure ki, wannan alƙawari na ne." Falak kuwa juyawa ta yi ta fice a cikin ɗakin. A guje tana kuka ta nufi ɗakinta. Kwantawa ta yi tana nazari na maganganunsa. Shi ko Al'amin ɗaukan Baby Umma ya yi suka fita shan ice cream. Washe gari kuwa da sassafe Anti Hauwa da Falak da Baby Umma suka shirya zuwa Kano, inda direban Anti Hauwa ya ja su zuwa Kano. Cikin tafiyan da ba fi awa 2 ba, Inda kai tsaye suka nufi anguwan Kurna. Sai ya tambaya suka shiga anguwar, domin Falak ta ga duk gurin ya canja mata, har kofan gidansu aka kai ta. Nan ma sai da aka yi tambaya, sannan aka nuna musu kofan gidan. Suka yi fakin motansu daidai kofan gidan. Kayan tsaraba wanda suka zo da shi ne, Anti Hauwa ta sa yara suka fara shiga da shi, ta ce a kai can sashin Inna Salamatu. Su Inna Hansai da Inna Hindi suna haraban gidan, da su da sauran matan gidan, suna zaune suna habaice habaicen su. Duk kuma akan Falak ne, wai tana can bariki ya mata daɗi, har yanzu babu labarinta. Ita ko Inna Salamatu tana jin su daga sashinta, amma bata ce komai ba, hawaye kawai take na ɓatan ta. Ana cikin hakan ne wasu samari suka shigo cikin gidan, kinkime da kaya a hannunsu. Inna Hansai ce ta tare su ta ce, "Kai, ku dakata, daga ina haka, wa ya aiko ku?" Babban cikinsu ne ya ce, "Ai wasu mutane ne masu kama da Larabawa, yanzu nan suka dira a katuwar motarsu a kofan gidan nan. Sannan kuma na ga ɗayan tana kama da yarinyar gidan nan Falak, wanda ta ɓata, sai dai ita wannan." Wata mahaukaciyar dariya Inna Hansai ta saka sannan ta ce, "Ƙarya kenan, wata Falak ɗin, he he he, Falak dai, ita Falak ɗin ka gani? Ai Falak da wannan gida har abada, domin ko zan yi yawo tsirara ba zan taɓa yadda ta dawo ba." Ita ma Inna Hinde ihu ta saka tare da daka tsalle ta cire ɗan kwalin kanta ta ci uwar ɗamara tana shewa ta ce, "A hayye, ai wallahi ƙarya kenan, ba za mu taɓa bari yarinyar nan ta dawo ahalin nan ba." Su kan matan gidan riƙe baki suka yi, suka fara yi suna ja da baya. Ana cikin haka ne su Falak suka yi sallama suka shigo gidan. Salati da hailala matan gidan suka fara yi suna cewa, "Wa muke gani kamar Falak?" Wani ihu Inna Hansai ta saka ta riƙe kanta tana cewa, "Amma wallahi malam mai yankan wuƙa baka da mutunci, haka muka yi da kai? Ai ka ce mana har abada Falak ba za ta dawo ba, in kuma ta dawo haukacewa za mu yi." Ita ma Inna Hinde ihu ta saka tare da shewa tana cewa, "Ai ni da wannan yarinyar ta dawo, gwanda mu ma mu bi duniya, saboda haka kawai mu saka kai ƙawalliya." Rike hannu Inna Hansai da Inna Hinde suka yi, suka fice a gidan cikin hauka tuburan. Ai kuwa matan gidan suka saka ihu suna cewa, "A taro su, za su fita, za su fita." Ita ko Anti Hauwa girgiza kanta ta yi ta ce, "Mu je Falak." Falak kuwa kuka ta saka tana cewa, "Anti, kin gani fa, ki duba ki ga halin da su Inna suke ciki, dan Allah ki wani abu akai anti." "Haba Falak, baki da hankali ne? Ba za ki gode wa Allah ba, yana miki ƙarshen maƙiyanki? To wallahi su yi tafiyansu, tunda ba su da imani, ba san annabi ya faku ba." Mazan da suka kai kayan su Falak ne suka tare su Inna Hansai, amma ina su Inna Hansai sai ihu suke yi suna maske-maske za su gudu. Jin hayaniya ya sa Inna Salamatu ta taho tsakar gidan, domin ita tana zaune ne ta ga ana shigo mata da kaya. Kuma ta tambaye su akan kayan waye ne, amma ba wanda ya tanka mata. Tana cikin mamakin ne ta jiyo hayaniya a tsakar gidan nasu. Tana isowa filin ta yi arba da Falak da ke kuka tana cewa, "Don Allah ku riƙe su da kyau." Su kuwa su Inna Hansai ihu suke yi suna tona wa kansu asiri, suna nuna Falak suna cewa a fita da ita za ta kashe su. Inna Hansai kuwa sai ta gama kallon Falak tsaf da ƙaramin yarinyar da ke hannun Anti Hauwa ta riƙe mata hannu. Cikin inda inda Inna Salamatu ta ce, "Falak!" da ƙarfi sannan ta zube a gurin asume. Ihun da Inna Salamatu ta yi ya yi daidai da farkowar ya Saifu daga bacci. Kansa ya dafe yana jin duk abin da yake wakana a tsakar gidan. Sandansa ya ɗauka wanda yake gefen gadonsa, domin yanzu jikin nasa alhamdulillahi. Don yanzu yana iya dogarawa da sanda ya yi tafiya kaɗan-kaɗan yana ɗingisawa. Fitowa tsakar gidan yayi yana dogara sandansa. Daga can gefe da su ya tsaya yana kallon abin da ke faruwa. Inna Salamatu kuwa tana faɗuwa. Falak ta yi kanta tana kuka tana girgiza ta tana cewa, "Inna, inna ki tashi, ni ce Falak ɗinki, gani nan na dawo gare ku innata. Innata, innata, ki tashi don Allah. Ba malam ban gan shi ba, baya nan ne, yana masallaci ne?" Ana cikin haka, Baba Yusufu ya shigo cikin gidan. Anti Hauwa kuwa ruwan gora ta fitar a cikin jakanta, ta bulbule shi akan Inna Salamatu. Ai kuwa ta dawo numfashinta, ta buɗe idonta ta rinka bin kowa da kallo. Falak kuwa rungume ta tayi tana kuka tana cewa, "Innata, ni ce na dawo gare ku, don Allah ku yafe min. Ina ba mun tari da Baba Darwano da Baba Yusufu. Inna, ban ga baba malam ɗina ba, ina baba malam ɗina yake?" Rungume ta Inna Salamatu ta yi tana kuka ta ce, "Na gode wa Allah Falak da ya dawo min da ke lafiya. Ina cikin jikinki Falak, ina jikata?" Baba Yusufu kuwa sawa yayi aka saka su Inna Hansai a cikin ɗaki aka kulle su. Sannan ya kira su Baba Lurwano a waya ya sanar da su duk abin da yake faruwa. Ba a jima ba kuwa dukkansu suka taho gidan inda suka cika da murnan ganin Falak.
Nan Baba Lurwano ya ce a kira hukuma su tafi da su Inna Hansai. Amma Baba Muntari ya ce a bar su haka. Shi ko Baba Lurwano ya tuburi ya ce ba za su zauna da mahaukata a gida ɗaya ba. Dole ne a bar su su bi duniya. Shi ma Baba Yusufu ya ce yana bayan Baba Lurwano. Shi ko ya Saifu yana zaune a bakin barandan ɗakin su yana kukan takaici. Wai a ce mahaifiyarsa ce ta yi Falak asiri ta bi duniya kuma ma da ciki a jikinta? Shi kam wai wace irin uwa ce gare shi? Kuka sosai yake yi mai cin rai, domin kuwa ya ji lokacin da Inna Salamatu take tambayan Falak cikin jikinta. Ya san dai ba wanda zai yi Falak ciki idan ba shi ba. Tunda kuwa bai ji labarin ta auri wani bayan ya sake ta ba. Nan kuma wani ɓari na zuciyarsa yake masa daɗi. Dama kenan yana da ƙwai a duniya bai sani ba. Wata zuciyan kuma ta ce masa, to idan kuma ya kasance ‘yar ba taka bace fa Saifu, kar fa ka saka rai. Ƙurawa yarinyan ido yayi, wacce take sanye cikin shiga mai kyau, inda ya ga kamannin yarinyan kamar yayi kaki ya tofar. Amma wata zuciyan ta ce masa, abin ba daga nan ba ne ba Saifu. Ita kuwa Falak cikin kuka ta riƙo Umma ta ce, Inna, ga ta nan jikar taki, sunanta Ummu Salma, ita ce jikan taki ta wajen yaye Saifu, ta ci sunanki ne Inna. Rungume yarinyar Inna Salamatu ta yi tana kuka mai cin rai, kowa da ke gurin kuka yake yi. Shi ko Saifu wani daɗi ne ya ziyarce sa ya rasa yanda zai yi. Sandansa ya dogara ya zo gurin. Dukawa ya yi a gaban Falak yana cewa, ƙanwata don Allah ki yafe min. Shin wai mafarki nake yi ne ko almara? Shin wannan ɗiyar na waye ne a jikin innata? Cikin kuka Falak ta fuskance shi ta ce, A'a ya Saifu, ba ka yi min komai ba yayana, ni ce na yi maka laifi da na fifita soyayyarka akan ta wani wanda muka rayu da son junanmu ni da kai. Don Allah yayana ka yafe min. Kuma baby Umma ɗiyarka ce, a lokacin da ka sake ni ina ɗauke da cikinta, kuma na haife ta ne a cikin hauka. Don Allah yayana, ina ba malam. Yaya Saifu kuwa sujada yayi a gurin yana gode wa Allah. Sannan ya rungumo yarinyar a jikinsa, yana kuka yana shinshinan kanta yana cewa, Mamana, ki yafe min. An cuci rayuwarmu da ba a bar mu mun rayu tare ba. Su inna sun cutar da mu da yawa. Mamana, ina son ki, ke ce rayuwata, kuma daga yau ɗin nan za mu rayu tare. Baba Lurwano ne ya shigo cikin gidan tare da wasu tafka-tafkan mata da bulali a hannunsu. Dama ɗazu da suka shigo shi ficewa ya yi. Kai tsaye ɗakin da aka kulle su Inna Hansai suka nufa, wanda sai ihu suke suna ta buge-buge. Buɗe ɗakin aka yi, Baba Lurwano yana buɗewa, su Inna Hansai suka fito a guje za su fice a gidan. Ai kuwa wa'innan matan suka cafke su, suka rinka tafka musu bulalai. Su ko su Inna Hansai sai kururuwa suke tare da tona wa junansu asiri. Tuni gidan ya cika da makwabta, inda kowa sai Allah wada yake da halin su Inna Hansai. Ana cikin haka Zuhuriya ta zo gidan. Ai kuwa hankalinta ya tashi sosai, ta yi ta kuka, inda ta ja hannun ɗan uwanta Saifu da Baby Umma suka bar gurin. Za a fita da su Inna Hansai kenan a gidan, sai ga Sadiya da wani alhajinta ya ajiye ta a mota. Inna Hinde tana kallonta, ta taho a guje ta rungume ta, tana shewa tana cewa, Sadiya, Falak ta dawo, magani bai yi aiki ba, shi kenan ba za ki koma wa Saifu ba har abada. Don haka dole mu ga bayan Falak, ashe asirin da muka mata ya karye, dole mu nemi ganin bayanta. Malam mai yankan wuka ya ci kuɗin mu a banza. Ita ko Sadiya ture ta yi cikin masifa ta ce, Dan Allah cika ne, ina ruwana da Saifu bare wata Falak, ta ta dawowanta mana ina ruwana. Ita ko Inna Hansai jan hannun Sadiya ta ce, Mu je Sadiya, mu tafi suna jiran mu a dajin Malali, za su manufa ko? Ai kuwa matan nan masu aikin gidan mahaukata da Baba Lurwano ya kira suka lafta wa Sadiya bulala, suka ce mu je tunda kiya mahaukaciyar ce. Haka suka danna ta a cikin mota suna laftarta. Sadiya kuwa sai ihu take tana cewa su ƙyale ta, ita ba mahaukaciya bace ba. Amma ina, haka suka ja mota suka nufi gidan mahaukata da su. Washe gari kuwa da rana, Al'amin ya dira a garin Kano, inda kai tsaye ya yada zango a gidan su Falak. Baba Yusufu ne ya tare shi, ya sauke shi a sashinsa. Domin kuwa tsakanin Al'amin da Baba Yusufu akwai shakuwa mai ƙarfi. Falak kuwa bayan komai ya lafa, ta sha kukan mutuwan Baba Malam kamar za ta yi yaya, domin kuwa ta ji mutuwan Baba Malam, domin kuwa ta yi babban rashi a rayuwanta. Haka ta wuni sam ba ta da sukuni. A ranar Anti Hauwa ta ce za ta wuce Potiskum gurin danginta domin ta yi kwana 2 sannan ta wuce Abuja. Godiya sosai su Inna Salamatu suka yi mata da zuba min tare. Baby Umma kuma tana can manne da mahaifinta Saifu, wanda yake jin son yarinyar kamar yayi yaya. A ɗayan ɓarin na zuciyarsa kuma yana jin tsanan ummarsa, wacce ta rusa masa dukkanin wani farin cikinsa na rayuwa. Amma ya zai yi, uwa uwa ce, addu'an shirya kawai zai mata tare da fatan Allah ya bata lafiya. Ita ma Falak ta kasa samun sukuni a zuciyarta, inda dare yana yi ta haɗa iyayenta kaf.
Tana kuka tana neman yafiyansu akan bijirewa auren ɗan uwanta da ta yi da kuma barin gida da ta yi na tsawon lokaci. Baba Lurwanu ne ya ce, "Haba Safiya, ki kwantar da hankalinki, ki daina damun kanki. Ai tuni mun yafe miki, domin kuwa duk abin da kika yi ba cikin hayyacinki ba ne ba. Domin kuwa yanzu an yi walƙiya an ga kowa, ga su can suna girban abin da suka shuka." Nan dukkanin iyayen mazan suka yafe wa Falak tare da yi mata addu'a samun miji na gari. Inna Salamatu ce ta numfasa ta dubi Falak sannan ta ce, "Falak, ni kam ba zan daina fishi da ke ba har sai kin koma ɗakin ki. Ma'ana dole ne ki koma wa ɗan uwanki ku ci gaba da auren ku muddin kina so ki ga farin ciki na." Cikin ɓacin rai Baba Lurwano ya ce, "Zancen banza kenan, ba gidan wani Saifu wanda za ta koma. Tun farko waye saka shi sauwaƙe mata? Duk irin wahala da ta sha a dalilin wannan yaron Saifu ba a gani ba, za ki mata zancen ta koma gidansa? Ta yi masa me?" Cikin russunar da kai Inna Salamatu ta ce, "Ka yi haƙuri yaya, amma shi ma ɗana Saifu ai ba a san ransa yake abin da yake yi ba, tursasa shi aka yi, kuma kowa ya san da hakan. Saboda haka ta koma gidan uban ‘yarta ta ci gaba da zama da mijinta, ta yi jinyarsa har ya warke." Ƙwarai kuwa, muddin Falak tana son ganin farin cikinmu, to ba ta da miji sai Saifu. Cewar baban Muntari cikin ɓacin rai. To ban yadda ba, muddin ni ne babba a gidan nan kuma ana jin magana ta, ba gidan Saifu da za ta koma. Kuma tun farko ma ai rabon wannan ƴa guda ɗaya ce. Saboda haka Allah ya raya ta ya mata albarka. Ita kuma Safiya Allah ya bata wani mijin nagari ta aura. Haba yaya, har akwai wani miji nagari wanda ya wuce ɗana Saifu? Muntari, ka san ba haka da kai. Idan kuma zaka nuna min kai ka haife ta ne, to shikenan. Ka yi haƙuri yaya, insha Allah na cire hannuna a wannan magana. Allah ya mana zaɓin alheri. Amin, haka nake son ji. Numfasawa Inna Falmata ta yi ta ce, "Yanzu dai Falak ba yarinya ba ce ba, saboda haka ita ta fitar da mijin da take so ta aura. Eh, dama Yusufu ya ce min yaron nan Al'amin ya zo neman aurenta. Ku tuna fa, yaron nan a hannunmu ya karɓi musulunci shi da mahaifinsa, kuma sun zama musulmai na ƙwarai. Kuma ku tuna, Safiya fatin farko wannan yaron ta so ba Saifu ba, saboda haka shi za ta aura, domin kuwa shi ne zaɓinta. Don haka nan da sati 2 za a ɗaura aurensu." Cikin kuka, Falak ɗin da tunda aka fara maganan take bin su da ido ta ce, "Don Allah baba, ka yi haƙuri, ni ba na son Al'amin, daɗin ma yaranta ce, Saifu nake so. Don Allah ka yi min afuwa, ku bar ni na koma wa auren ɗan uwana Saifu domin na gyara kuskure na wanda na yi a baya." Duban Falak Baba Lurwano yayi ya ce, "Ba wani kuskure da kika yi a baya, mahaifiyar Saifu da ɗanta su ne suka yi kuskure. Saboda haka, matuƙar na isa da ke ina son ki mun biyayya." Tashi Falak ta yi tana kuka, ta fice a ɗakin a guje ta nufi sashin su. Cin karo ta yi da mutum, ta ji an rungume ta tsam. Wani sassanyen ƙamshi ne ta ji yana ziyartar ta. A hankali ta ɗago kanta, ta sauke idanunta akan fiskan Al'amin wanda yake mata murmushi. Cikin kuka, Falak ta ce, "Don me yasa zaka zo ahalina ka ce zaka aure ni? Me yasa? Na taɓa ce maka ina son ka? Na taɓa ce maka ina son ka Barista Al'amin? Please, ka fita a rayuwata. Ba na son ka. Ba na son ka. Ba na son ka. Kuma ka sani ba zan taɓa auren ka ba, ko ana dole ne." Sai kuma ta haɗe hannayenta ta matsa kusa da shi ta ce, "Don Allah Al'amin, na roƙe ka, ka tafi ka bar ni in gyara kuskure na wanda na yi a baya. Yanzu na gane gaskiya. Ya zama dole in cika wa iyayena burinsu da baban malam na auri ɗan uwana Saifu." Cikin ɓacin rai Al'amin ya ce, "Amma Falak, ni fa kike so ba ɗan uwanki ba. Don me zaki yaudari kanki da iyayenki?" Ni Falak, na taɓa ce maka ina son ka? An sami? No Falak, amma ina da labarin duk irin son da kika mun, kuma ni da ke duk so iri ɗaya muke wa junanmu. Kar fa ki manta, ni ma fa na ƙita wa 'yar uwar saboda ke. Hasali ma na aure ta, amma na kasa bata farin ciki saboda ke Falak. Amma shikenan, tunda kin nemi na tafi, zan tafi. Sai dai ki sani, duk abin da ya faru da ni, ke ce sila. Dafe ƙirjinsa ya yi, sai kawai ya yanki jiki ya faɗi a gurin. Ikon Allah. To, su Majanun. To Laila, sai ki bada haɗin kai. Masu sauraro, can na hango su O'o da Wa'e da kuma wancan autar ta Saudiya ana ta sake duba waya. Maman Fida kan har yanzu bata gama karatun nan ba ne ba, ko dai ta manta ne take ta wucewa. To ina sane na ɗan ƙara alakora ne kaɗan akan inda muka saba. Amma fa na shashsha ruwan zafi kan kafin aka zo wannan wajen, muryar sai ta ɗauke sai in ɗan kurɓa. Yanzu kan cikina yayi tam. Ina ga kan ba cin abinci. To masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararru.